Ƙaiƙayi kuma kan mashekiya, mai haki dai na yau ake bikin auren mata. Haba kai! Iye mai haki dai na yau ake bikin auren mata, ƙaiƙayi kuma kan mashekiya zallar mata. Ɓangaren da jamage bai gan shi ba, mai ladab shi ke bin na kan gaba, mai hali ba zai bar halinsa ba, mai ado ya zai san da ba uba, kuma mai cina bai bar su o'o ba, ba su kalan dangi na bikin zallar mata. Ta! Allah ka raba mu da halin bakar diya, mai kama da halin yar macijiya, mai ciza mai sawa a sha wuya. Allah ka raba mu da zaman gidan jiya, ka raba mu da sukar kayar karen giya. Wani bai san menene nufin mu ba sai dai fata. Haba!
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da huta.
Barkan ka dai.
Yawa. Haka ne.
Ba wani labari.
Eto gaskiya dai a iya aikace-aikacen da nake wa Alhaji ban ga wani abu mai alamun abin da kike zargi a tare da shi ba.
To, a ci gaba da sa ido dai. Don ka san abin da ya sa na ɗauko ka kenan aikin. Ba na buƙatar wata mace tattare da mijina.
Karki da mun Allah da za a ci gaba da duba.
Ga wannan, za ka mun shopping. Inda ka saba mun kullum. List na wajen ka ko?
Eh, yana nan a cikin mota.
Ok, no problem.
To Hajjaju, sai na dawo.
Shi ke.
Yawa.
Kan uba. Kayan nawa?
Haba yar uwa ta Salma. Idan baki rufa min asiri ba, wa zai rufa min asiri?
Eh, amma an yi nake zuwa nake zubar da mutuncin kana nake zuwa nake roƙowa. Ke me yasa ba za ki je ke ma ki roƙo ba?
Dan Allah ki yi haƙuri, kin ga Adam ne ya zo. Kin san na kusa shiga daula. Idan har na shiga sutura wallahi sai kin ture. Bari in je in dawo. Kin san ya kawo min tsaraba na ne na tafiyarsa Turai. Idan na zo zan baki ka san ki. Haba, me yasa kike haka?
Ni ma dai kin riga kin san na kusa taka arzikin nan saboda baban Abubakar babu wanda bai san cewa baban shi na da mugun kuɗi ba.
To bari in je in dawo. Ga guri zauna.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ka gane babban falo da akwai baki. Falon ƙasa kuma mutane suna yawan zirga-zirga. Kuma ka san bana son abin da za a takura ma ko?
Ba da mu ba da mu nan ɗin ma yayi. Nan ɗin ma yayi. To ya kike, ya kuma kewata?
Ai ka san dole ne in yi kewarka. Amma ban san dalilin da ya sa baka kira ni ba da nan banka na can.
Kin gane irin phone ɗina na manta a gida, sai da na ƙara siyo wata wayar tukuna da na je can.
Ok, haba ni na yi mamaki ai. Halo Habiba. Wai kina ina ne? To ai ya kamata ki kawo bako na abinci ko? Ko ban gaya miki ba? Kai.
Ya na ji kina tsaki?
Wallahi wata sakaryan mai aikin mu ce. Ita fa idan baka ce ta yi abu ba, ita fa ba za ta yi ba fa. Sai ka ce ta yi za ta yi. Haba.
Na gane irin su. Kuma muna ɗan haɗuwa da irin su lokaci.
Ranki ya daɗe, ai wato ina can ne ina ta jajjero kayan.
Sai ki gama jerawa, kin sani ba mutum bace mai son surutu, ki gama jerawa ki bar mun gurin nan.
To ranki daɗe. Ranka ya daɗe, barka da wuni.
Ah, sani ki.
Sannu da isuwa.
Sani ki dai, sani ki dai.
Sannu sannu.
Yawa. Ah, na, tsaya mana.
Sannu.
Gashi.
Kai, Allah ya saka da alkhairi. Na gode, na gode. Allah ya baka hajiya. Allah ya baka ita ai hajiya wato a gidan nan.
Ba na son surutu, ki tafi dan Allah.
To na gode, a tashi lafiya.
Yawa, yawa, sani, sani.
Kai. Bari in miƙo maka ko?
Yawa.
Da ne za a fara? Feel free mana, faɗin mun me kake so.
Okay. Fruits.
Fruits ko? To bari in yi maka haka. Sai me?
Ai, kamar bata kawo plate ba ko?
Abu, Abu, Abu.
Kai. Wallahi ba na son rashin mutunci. Wallahi, wallahi zan fara kiran ka da Tukur Kolo wallahi. Ka ji na gaya ma ko? Ka san dai ba na son wannan sunan ko?
Ya haƙuri, ya haƙuri Habu, kwantar da hankalinka, a ruɗe nake ne.
To shikenan.
Na yarinyar da Alhaji ya haɗa ni da ita. Alhaji, yarinyar da Alhaji ya tura ni gurinta?
Eh.
To mun yi magana da ita a WhatsApp. Ta kwatanta min gidansu, exactly gidansu budurwarka.
Jar uban nan. Yarinyar ta wadda na dina ina nema ita a saka ka je ka nema? Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa sai na tona asirin komai wallahi.
Kai.
Ah, to ni me wal dan na bar gurin sa menene a ciki?
Habu, kwantar da
To ya za na gama shirya rayuwata, zan yi komai in ci duniya ta tsinki, a ce za a kawo min katsalanda.
Kwantar da hankalinka Habu, ba ita bace. Kai taka budurwar mai sunanta?
Sunanta Salma.
Ka gani, ba ita bace, ita wannan sunanta Fadila. Kaga. Ya ka ganta?
Haba, har na ji Sa'ida. To Alhaji, yanda na gama tsara rayuwata zan ci duniya da tsinke a gurin yarinyar nan da shirya komai, a zo a ce za a karya mun bajet, ai ba zai yi ba. Alhaji, sai gidan yarinya gidan ɗaya za mu aura.
Yar gida ɗaya za mu aura. A gaya ma mun gama magana da ita. Ka ga fa ina zuwa da na ce mata ni ɗan gidan minista ne. Ka ga da yarinyar ta ruɗe, hankalinta ya tashi gaba ɗaya, ta kama zuba da kasan kanyar da bata da zaki. Kaga yanzu shi kenan tare za mu rinka zuwa, kana gefe ina gefe, kowa ya ja tashi.
A'a, ba za mu je tare ba. A'a, ba za mu tare ba.
Me yasa?
Tun da na fara neman yarinyar nan kullum a wahala nake. Ni ne neman kaya, neman takalmi, aran mota, kai har zuwa nake haya ma. Kai kuwa me? Kai ɗaukan ka ma aka yi baka za a yi, komai baka za a yi. Idan ka je yau, gobe ni kuma sai in je sai in karɓi kayan sai in amfani da shi. Ciki nan ni ma na huta. A na huta wallahi tallahi.
A a a a Habu.
Ya.
A Abubakar.
Kai, kai Tanko. Kai Tanko.
Sorry Abu.
A?
Anya idan muna zuwa da kaya ɗaya kana babu matsala?
Assalamu alaikum. Gayu mutanen Allah. Ya aka yi ne mutumina?
Ka dora min hannu akan kafa mana.
A'a.
Lafiya.
Alhamdulillah.
To, har ka gama?
Eh, na gama, sai mu je mota in baki gift da na kawo miki ko.
A'a, na gode kuwa, mu je.
Yau.
Kai. Yanzu fita za mu yi kenan.
Eh, oh. Amma
Ke? Ba dai zance kike yi ba. Hello? Na? Okay, eh, yanzu na shigo gida.
Ita kuma nawa ce?
Ka gane yaya ta ce sunanta Fadila. Ka san kowa baya son yin zance a cikin ƙaramin falo sai babba. To irin ta yi mamakin gani na anan. Ni dai fata na Ubangiji Allah ya saka ta gaya wa daɗi.
Ni kuma ki sauna abu ne? Ni falon nan ya min 100%.
Ko?
100%.
Ya maka?
Bari.
Wow.
Mu karasa in. Oh my God. Na tuna da nake sauri. Ina jin na basu akan kujera a falo. A falon anti. Ah, shit.
Amma dai ai da ka bari ko irin goben ne ka kawo min, ka san kayayyakin waje sun fi na nan kyau.
A da ni ba mu nake tunani mu je mana ko da wani supermarket ne kawai sai in siyo miki abin da siyo miki baki, ai shikenan.
Okay.
Eh, ina ganin haka ya kamata ai ko?
Okay, to mu je.
Saboda kin gane, idan na ce yanzu a zan bari sai gobe in kawo miki, dama tun da na kawo anti ta daga hankalinta. Ta ga kaya classy.
Wow.
Ta cewa an bata su. To babu maki yanzu na fita din za ta iya ɗaukar su. So gwanda mu je kawai je su miki.
Okay, no problem, mu je.
Ah.
Na gode.
Bismillah baba.
Wani abin ne?
Gashi.
Me?
A wai kaɗan sha lemu.
Bar abinka. Bar abinka. Jika, jika.
To. Yau. Ka amma mutumin nan gaskiya ya bani mamaki. Ni ban taɓa ganin mai gadi irinsa ba. Kin san yawanci mutum yana aiki irin wanda ba wani kuɗi yake samu sosai ban ɗan bashi abin hasafi karɓa yake, amma shi kin ga bai karɓa ba.
Shi kawai haka yake.
Allah sarki.
Normal ne.
To ai inda ba zai damu ba, kin gane? In muka yi aure zai dawo gidanmu ya riga aiki. Ko kuwa?
Kaga. Mu bar maganan wannan. Na ce wani mall za mu je?
Bari mu ga a nan wajen Galaxy akwai wani sabon mall da aka gina.
Samira! Ke Samira! Samira!
Ba, na ji kamar wancan mutum yana kiran sunan ki.
Anya kuwa? To ai ka san akwai mutanen da za su iya ganin ka kawai su canki sunan ka, maybe shi yasa ya canka daidai. Ban san shi.
Ni ne baki gane ba? Amma ai ba za ki manta ubanki Lawali ba, tunda ciki ɗaya muka fito, uwa ɗaya uba ɗaya.
Anya mutum nan bai san ki ba ko?
La ilaha illa ni kike ma wannan wulakancin? La ilaha illallah. Tabija. Ni kike ma wannan wulakancin? Wallahi gidanku zan zo. Sai na zo har gidan. A nan zan zo in shi kaniyarki. Bari in gama wannan aikin. La ilaha. Ni!
Zo gaisa da Alhaji. Zo.
Salamu alaikum. Na lafiya lau wallahi, lafiya alhamdulillah.
Kwana da yawa.
Lafiya lau wallahi, yanayin rayuwa ce.
Haka ne?
Eh wallahi Alhaji. Alhamdulillah Alhaji. To madalla. Madalla, ai nace bari in kawo ziyara yau.
Yawa, barka da Na ka shiga ne?
Alhaji, muna nan muna dan zazzaga gari, muna dan gogoge takalman sauri ma nake in gaya ma na dan bashi nan wajen yan uwa da abokan arziki. Allah da iko da Alhaji. To madalla, madalla, Allah ya ji kan mahaifa. Allah ya kara wa dukiya albarka. Allah mai yin yadda ya so. To madalla Alhaji.
To madalla, to madalla.
Jam.
Ke dai bari.
Gaskiya gayan nan masifa ne. Lokaci ɗaya sayayyan 50,000.
Ke dai bari yar uwa, wallahi na tsinke da al'amarinsa. Kaka ta yanke saƙa kenan.
Na ce ta yanke sakar gidanku. Ka gan su? Ka gan su ko? Mama. Ta yanke sakar gidanku. Mara mutunci.
Samira, yanzu kin gane ni? Da kika ganta da mahaifinki?
Eh, na gane ka. Kai haƙuri, amma ka san samarin namu ne yanzu ƴan ƙarya.
Ya?
‘Yan ƙaryan gidanku? Na ce ‘yan ƙaryan gidanku? Kawai danki wa saurayi ƙarya sai ki dinga gudun danginki. To bari ki ji, ko mu daɗe ko wa jima, dangin da ake gudu in aurenku ya taso dole mu za a zo a bayyana. Mu za a nuna.
Ana musu gaskiya. To duk sanda ne zancen nan sai uwarsu ta bi baya ta tabiya bayan su.
A ji ba? Wannan kai za ka iya faɗi, ni ba a ji a bakina ba.
Ita ma ɗin ba bari za ta a faɗi.
A'a, da Allah ku saurara. Babu fa dole. Ba dole. Kuma abin da Samira ta yi shine daidai. Yi ƙwarai kuwa. Ta ina za ta fara nuna ku a matsayin dangin uba? Oho, na gane. Wato kuna so kenan idan ta nuna ku aka gan ku a haka shikenan maneman su gudu ko? A to wa zai ya rabu talauci? A ba wanda zai ya rabu talauci. Daga mai gadi sai mai gyaran takalmi sai mai kwashe kwata sai mai kwasan masai. Kaji fa? Shine za a nuna ku a duniya a matsayin dangin uba? Ba zai yiwu ba.
To ai Marka, a haka dai. A haka dai. A garin nan ba wanda bai sani ba. Yawo aka dinga yi da hoton ki fa masallaci. Masallatai masallatai ana neman wanda zai karɓe ki a matsayin aure.
Banda tuna baya kawai.
Ba wanda ya karɓa sai yayan nawa.
Nan duk ya wuce, ya wuce.
Amma yau ke ce kike wannan magana.
Ka dube ni da kyau. Ku gama kazafin ku, gama sharrin ku, duk zai kare a kanku. Ka san dai ni ban yi kama da wacce za a yi yawon tallanta a titi ba. Ko? Amma ni dai abin da zan gaya maka shine babu kai babu zuri'a. Ka fita daga ido na rufe, babu kai babu ƴaƴana, ka rabu da su. Ba na so a ci gaba da shafa musu talauci.
Marka dan uwana ne babban.
Ko gwara kuka zo duniya ku wuce mu je.
Marka.
Kuma Allah da ƴaƴana sai sun auri masu arziki, ba su ba talauci.
Ayi mu gani in tusa za ta hura wuta.
Ha, ina dalili.
Oh, Allah me yin yadda su.
Rabu da su. Kai ma ka san halin Marka tsarai. Duk wannan abun busa muke wallahi ta bayan kunnen.
Wallahi ni abun na san haka ne.
Zo mu je, ni akwai magana ma da nake so.
To mu je. Ikon Allah.
Haba Adamu, kai shiru mana. Ka gaya min abin da yake faruwa. Duk ka sa ni na ruɗe.
Da kika aike ni, na taho a hanya sai bawali ya kama ni, sai na faka motar na fita in yi fitsari. Ina tsugunnawa kawai sai na ji an turmushe ni, an rufe ni da duka, an caje aljihuna, an kwashe kuɗin da yake ciki kaf. Abincin mutunci ya tagwata wakin ga yadda aka yi an ci mutunci na. To ni kuma sai nake tsoron in dawo gida in zo in gaya miki ga abin da ya faru, saboda ni yanzu ban san ya za in iya biyan ki kuɗin nan ba.
A wani titin abin ya faru? Na ce a wani titin wannan abin ya faru da kai domin mu kiyaye tun da kaga muna bi.
A titin Adamu Ma'azini abin ya faru.
A titin Adamu Mu'azu? A shi kenan a garin Kaduna abin ya faru ba a Kano.
A Ahmadu Bello fa nake nufi.
Ahmadu Bello. Ina ji ai Nasara GRA kenan ko? Dama akwai wani daji a cikin Nasara GRA da ban san da shi ba?
A Janguza, nan wajen Janguza.
Haba Alhaji. Ka ƙyale shi ya ji da abin da yake damun shi, ba ka ga duk an yayyaga mishi kaya ba. Kaddara ce. Allah ga ɗauro mun ba inda zan yi, tashi ka tafi. Kaddara ce, ni na yadda na ɗauka, Allah ga ɗaura mun ba inda zan yi.
Na mai da arziki.
Ba damuwa. Sai an jima.
An ci mutunci na.
Kaddara ko sanadi?
A'a Alhaji, kaddaran dai.
Ha to kuɗi ai ni ta hau tunda kuɗi na aka yi wa.
A'a ba Alhaji, nawa wannan kuɗaɗen sai.
A gurin ki ba?
Assalam salam, assalam salam, assalam salam, mu ɗan yaro, assalam salam.
Wace ce nan take mani? Assalam salam.
Madu namu.
A'a. Samira. ‘Yan mataran gari, idan ba ku ba gari, idan kuka yi yawa gari ya ɓaci. Ana ruwan kuɗi kuna cin bashi, ana ga yaƙi kuna ga ƙura. A'a. Daga dukkan alamu kenan za a tafi yawon kama tasha kenan ko? Yawon yaya yaya. Har yau ba ku daina yawon gaishe gaishen yaya ba ko?
Kwantar da hankalinka, Madu. Wannan karan da kai za mu kawo mota ai.
In jiwa. In jiwa. Kakki ganna a zaune a haka, duk zaman da kika gani ina da ina yadda lokaci na baya tafiya a banza. Wannan lokacin da kika gan shi na Hajiya Kubura ne nake jiran ta, zan zo in kai ta unguwa. Kin ɗauka zaman ki nake?
Haba dai.
Kwarai kuwa, a'a.
Wayyo Allah. Madu ikon Allah. So amma yanzu idan ka ga waɗannan fa.
Maganin fitina, maganin rudani, me kamar zuwa kan aika.
To ga su.
Bari in gaya miki, wannan da kika gani ko alaji wallahi sai na jirga shi akan wannan, bare wata hajiya.
Wayyo.
Madu! Madu!
Na'am!
Madu!
Hajjaju! Hajjaju!
Mu tafi ko?
Rayuwa tana da wahala. Mutum sai Allah. Sai dai Allah ya fitar da a'i daga rogo. Wannan motar da kike gani hajiya, ni na ɗauka bakaniken nan ya gyara, ashe wai ruwa ne ya shiga cikin lagireto, sai mai ya shiga ciki, sai kwanikirak ɗin ya juya, sai Boris ya haɗu da wannan maganeto. To ashe kwahil ɗin hajiya ya warware garin wankewa ne. A'a. To ana nan hajiya, to ɗaga da zan yi kawai na ji wai zan tashe ta, kawai sai na ji ta ce ko ce, ashe wai kaca ce a ƙasan. Kuma kin san alhaji hajiya baya son a riƙa hawa sabbin motocin nan. Amma sai ki ɗan jira, in za ki iya sai in je in gyaro. Ni fa da fushin ki gara gobara ran sallah, wallahi da abin da kika yi niyya gara abin da kika aikata.
Haka da bari zan tara a daidaita.
Da kin jira na je na gyaro.
Na gama zan kira ka.
Wallahi ba kasafai nake so in ga kin shiga wani hali na rayuwa ba. Kina ina yar ƙarya?
Gani nan. Kaga. Yanzu ka san tsarin ko?
Na san tsarin ki, ma sai ki kula da tsari na dan kar ki ɗauka dubu.
Haba, kai me yasa kake haka ne?
Kin riga kin san rayuwa komai expensive ya ƙaru. Dole rayuwa sai da family planning yanzu. A wannan rayuwar kina ɗaukar kuɗi 2000 har yanzu kuɗi ce? Rayuwa expensive na rayuwa duk ya ƙaru. Dole ɗan adam sai da family planning.
Kai me yasa kake haka ne?
Ni ne fa direba, ke ce hajiya, kuma aikin da zan iya ƙaryar ki ba iya yawan kuɗin ki ba.
Shikenan, shikenan, kar ka damu.
Samira, ƙarya, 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 aiki ga mai ƙare ka. Duk abincin da kuke ci a cikin gidan nan ni ma don abin da suka dafa ba ci.
Yanzu mu je? Madinawa mad ikon Allah.
A'a, in dai ba kuɗi ni ba naki ba ne. Yawwa, ni kuɗi shi na sani. Da kuɗi ba, in ba kuɗi kuma ba.
Salamu alaikum. Da Allah ki haƙuri. Ina fatan ban yi laifi da na tsaye da ke a bakin titi ba. Tun daga gurin mai sai da kayan gwarin nan na ganki, na so ne miki magana. Sai nake ganin akwai rashin dacewa na tsaye da ke kina mace a cikin jama'a ina miki magana. Ina fata ban yi laifi ba.
Ko kaɗan. Yin hakan ma shi ya tabbatar min da cewa ka san darajar 'ya mace.
Alhamdulillah. Wannan kalaman naki ya tabbatar min da cewa ni ɗin na yi dace na samu matar aure. Ni suna na Alhaji Sabo, kuma ina da mata ɗaya tal, bani da 'ya'ya.
Tal?
Ƙwarai kuwa, amma yanzu za su zama biyu idan Allah ya sa na aure ki.
Menene dalilin da yasa har ka furta wannan kalamin? Baka san ni ba, baka san gidan ba, baka san komai a kaina ba.
Kwarai kuwa, kin san an ce ƙwarya ta gari tana ragaya, kuma juma'ar da za ta yi kyau daga Laraba ake gane ta. Kamalanki, shigarki da kalamanki sun tabbatar min da cewa ke duk inda kika fito kina da mutunci da tarbiyya. Wannan ya tabbatar min da cewa insha Allah na samu matar aure. Ina fata ke ma kin samu mijin aure.
Yanzu zai barin baka namba wayata saboda sauri nake, yamma kuma tana yi.
Yes, ina zuwa, minti ɗaya, bari ɗauko a mota. Yawwa. Me zan me namba?
080 36 78.
080 36 Yawwa. Ah, amarya, wani suna zan saka?
Kubra.
Oh my, Hadizatul Kubra, masha Allah. To insha Allah in an yi sallar isha na san sannan kin nitsa zan kira ki yi magana ko? Na gode sosai. A gaida mutan gidan, sai kin ji ni.
Za su ji.
Yawa. Abdallah, ina da bako a harabar gida. Ki shigo da shi babban falo. Ki ba shi abinci da ruwan sha kafin na shirya.
Banda duk inda mutum yake sai an nuna mishi kaskantacce ne, har za ta aike ta ce in je in turo mata saurayi. In banda rainin hankali, wallahi tallahi in banda ina da saurayin da ya fi nata kuɗi, da sai na yi snatching ɗin saurayin nata in ga me zai faru. Rainin hankali kawai. Kai, na taɓa ganin gayan nan, kamar na san shi. Na san shi, wallahi abokin Abakar ne. To yanzu ni ya zan yi? Kai ya zo ya ga ni yar aiki ce a gidan nan, yanzu ya zan yi? Kuma yanzu idan na ƙi yau da ni da ita a gidan nan, kaf gidan nan sai an ji ni da ita, tunda yar tijara ce ita. Shikenan, na san me zan yi.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Wow, baby. Sorry fa da Allah. Kaga na daɗe ko? Wallahi na tsaya ne kawai don maka kwalliya mai kyau.
Wow. Tabbas kin yi kyau matuƙa, kin yi kyau over. Kuma ƙwarai da gaske kin burge ni fiye da duk yadda kike tunani. Har ji nake ma kamar in ɗan sace ki kawai in gudu da ke.
Na gode sosai.
A ba komai.
Na gode da wannan kalaman daga bakin baby na.
Ah, you are welcome. Ai girman ki ne ai. So ya mutanen gida?
Lafiya ƙalau wallahi.
That's great.
Salma, me wannan haka a fuskanki? Ko? To in Islamiyya zaki je ki sa hijabi mana, amma kya ɗauki zallan niqab ki sa a fuskanki? Dala cire min niqab ɗin nan. Ba za ki cire ba?
Baby, I just rabu da ita. I know she's ugly, so I don't want to see her ugly face. Dan zai irritating ɗina, ban son in ga mummunan mutum kwata-kwata a rayuwata. Sosai ma.
Okay.
You can leave.
Stupid. Sorry baby. Me zan fara zuba maka?
Za ki iya zuba min koma ne. You know, kin san ban san irin yanayin sunayen abincin ƙasar nan ba. Ban daɗe da dawowa daga Turai ba ai.
I know. Tunda kuma muna chatting da kai ma abin da yake faruwa kenan. So da ka bar zuba ma.
To Alhaji Sunusi, na yi mamaki da na je gidan su yarinyar nan. Dan ba ta taɓa nuna min ita wace ce ba. Da ran da na fara ganin ta a babur ɗin adaidaita sahu na ganta, ashe wai gidan kakarta ta je. Ka san wani abin mamaki? Yarinyar da ta yi min wulakanci yatta ce.
Yatta?
Kwarai kuwa.
Allah mai iko. To amma duk da haka Alhaji, baka tunanin madam?
Wace madan ɗin? Kana nufin Zainab?
Kwarai kuwa.
Ha. Ai ita kanta ta san cewa ni mai alkawari ne. Shekaran mu fa kusan 10, amma ko batan wata Zainab bata taɓa yi ba.
Haka ne.
Mun je asibiti kuma an tabbatar ni garau nake. To
Haka ne, haka ne.
Ai na samu matar aure. Yes. Ah. Wa alaikum salam. Bismillah, bismillah. Lafiya lau. Ba gajiya.
Ka iso?
Allah ya yi.
Adam? Zo mana da Allah. Ce ya gida. An iso. Barka dai, barka dai. Bari wannan zai zo da Allah.
Ya cika alkawari.
Kwarai kuwa. Haka dama ya tabbatar mana. Amma alaikum
Wa alaikum assalam.
Adamu? Dala za ku je gida da gashi nan Tukur. Dala za ku je gida da shi. Duk motocin da suke gidan nan ɗaya bayan ɗaya ka buɗe ka nuna masa ita. Wadda ransa ya kwanta mara yake so ya zaɓa zai nuna maka, sai ka wanke wadda ya zaɓa, sai ka ɗauki mukullin ka bashi.
Turan ka ne an gama. An gama. Bismillah, bismillah.
Tukur, sai ku je da shi kenan.
A'a, Tukur ya tafi haka.
Ko?
Eh, ai ya kamata ko da ɗan wani abu a bashi. Ɗan ƙara ko? Tukur, Tukur, Tukur. Go waɗannan kaɗan ƙara. Na samu a kashe.
Duk abin da kake buƙata in dai da wani matsala kana da lamba ta ka kira ni. Eh. Ba dai ƙarya take so ba? Kai dai kana kallon yaron nan ka san ɗan ƙarya ne.
Ai yanzu Tukur ba shi ne makareci ba, mu ne makareci. Tunda mu muka ɗora shi aka.
Amma kuma ai da ba shi da kwakwalwar zai yi ne?
To ina da abun yin ne?
Ko?
A babu.
A gashi ya samu abin yi?
Ya samu.
Har mu da ta miƙa mana buƙata ta biya.
Za ta gane kuskurenta.
Kaga ita wannan ba wani yayin ta ake ba. Kuma kalan ma kalan motan bai ba. Wannan kuma ka ina wannan kalan mata ne.
Kai Wai Allah na so muka tambaya.
kalan mata ne.
Wai Alhaji ya turo ka ne aiken ka zai ne ko kuma menene?
Ina ruwanka? Ka ji ka da wani rigiman banza da ofi. Kai dai ka tsaya a matsayinka na direba.
Kai kaka ga magana ka ji?
A'a a'a a'a. Ina ruwanka? Menene naka a ciki? Kaga to kawai kai dai ka tsaya a matsayinka na direba.
Kai dalla can. Wani ka wani kalle ni ka wani ce mun dire to kai na fa gane komai da ni da kai duk mutsiyata ne, ba wani mai kuɗi a cikin mu. Duk ƙarya ce.
A kaga tunda abin naka ya zama haka, bari in kira shi mai gidan naka in gaya mishi cin mutunci na kake yi, idan ya maka magana wataƙila.
Kaga Allah baka haƙuri, Allah baka haƙuri. Ka gaya mai. Kuma daga wasa kai sai ka mai da ababun nan. Haba kai fa ogani.
Ita wannan kuma kaga wannan kalan tsofaffi ne irin masu kuɗin ƙauyen nan. Tunda kaga wannan baƙaƙen kaya na saka aiko, idan aka saka na hau wannan za ta yi daidai. Wannan za ta yi. Wannan za ta yi.
Ga mukullinta.
Buɗe min gate.
Amma wannan gayan ya gama da ni wallahi. Na wanke mota na zan je wajen Samira, wannan za ta yi. Yadda ma buɗe take. Maza kawai kar Allah ka tafi da Allah. Sai an jima, ina ruwanka da jimawa ka.
Wannan tike. A
Saɓanin hannu.
Kai.